Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya shugaba Biden da al'ummar Amurka murnar bikin ranar samun 'yancin kan ƙasarsu. Buhari ya ce yana kuma nuna goyon baya ga gwamnatin shugaba Biden akan yadda take ƙoƙarin magance manyan ƙalubalen da Amurka ke fuskanta da suka hada da nuna wariyar launin fata da kuma yaƙi da annobar corona wacce ta addabi Amurka, ɗaya daga cikin ƙasashen da cutar ta fi yin kisa. Sa'annan ya ce yana cike da sha'awar yadda gwamnatin Biden ke ƙoƙarin inganta alaƙar Amurka da ƙasashen Afirka da kuma tabbatar da ci gaban nahiyar, tare da bayyana fatan hulɗar Amurka da Najeriya za ta ci gaba da bunƙasa domin amfanin al'ummomin ƙasashen biyu. To nan kuma gwamnatin tarayya ta yaba wa kima da ƙasaitar masarautar Kano tare da jinjina wa ci gaba da wayewar al'ummar jihar Kano. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo shine ya yi wannan yabo a jawabinsa yayin bikin miƙawa mai martaba sarkin Kano Aminu Ado Bayero sandan girma a madadin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Farfesa Osinbajo, wanda ya yi wa Kano kirari a cikin harshen Hausa, ya kuma yaba da halin karamci da karɓar baƙi da al'ummar jihar ke da shi, inda ya danganta hakan da managartan shugabanni da aka samu a cikinta.
Wherever you are from, whoever you are, you must feel at home in Kano. Kano Tumbin Giwa. And here in Kano, you cannot be better, you cannot be better than us from Kano. Kano Kodame Kazo Amfika. And if you think you live in a city, and if you think you live in a city, then you haven't been to Kano. As incredibly humorous people of Kano will say, Garin Mba, Kano Ba, Dajin Allah.
A nasa jawabin jim kaɗan bayan miƙawa sarki sandan girma, gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce sun yi la'akari da halayen girma na mai martaba marigayi Alhaji Ado Bayero wajen zaɓen ɗansa ya gaje shi.
Babu shakka mai martaba sarkin Kano wanda ya rasu, Alhaji Ado Bayero, ya yi mulki na fiye da shekara 50 daga hawansa, ya ce sai ya tabbatar da dangantaka mai kyau wacce mahaifinsa ya bari tsakanin masarautar Kano da sauran masarautu na wannan ƙasa tamu. A sakamakon haka ya ƙudiri niyya ya ziyarci yawancin sarakunan ƙasan nan, ya kai masu girmansu har masarautarsu. Shi yasa suka ce su ma sai sun rama. Shi yasa muka sami dukanninsu a wannan jiha tamu. Saboda haka mai martaba sarki, muna farin ciki da yadda ka kama wannan sarauta, musamman ana taimakawa gwamnati akan fannonin ci gaba na wannan jihar tamu daban-daban. Muna farin ciki da kai, muna alfahari da kai, muna yaba maka, ko muna yaba al'ummar jihar Kano.
Shi kuwa mai martaba sarkin Kanan Aminu Ado Bayero, wanda ya sha alwashin ɗorawa daga inda magabatansa suka tsaya, ya buƙaci al'umma da su ba shi goyon baya domin sauke nauyin da ya rataya a wuyansa.
Godiya ta musamman ga magabatanmu waɗanda albarkarsu ce ta kawo mu inda muke, bisa tarbiyya da suka yi mana ta karɓar dukkan hukunci da mahaliccinmu ya yi tare da tawali'u da danganta komai gare shi. Albarkacin shimfiɗar alhairi da hidimar da suka yi wa al'umma ce silar kasancewarmu a wannan bigire a yau. Muna addu'a ga Ubangiji ya yafe kurakuransu gaba ɗaya, ya kyautata makwancinsu, Ya jaddada musu rahama, ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Haka kuma a wannan rana ya zama wajibi mu gode wa mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda Ubangiji ya nufe shi da tabbatar da mu kan halifancin magabatanmu bisa shawarar masu zaɓen sarki. Muna kuma addu'ar Allah ya ci gaba da ba mu ikon hidimta wa bayinsa daidai gwargwado bisa adalci.
Taron da ya samu halartar fiye da sarakuna 100 daga ciki da wajen Najeriya da jigajigan 'yan siyasa har ma da malamai da attajirai. To har yanzu dai muna Kano, inda majalisar dokokin jihar ta dakatar da shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da cin hanci da rashawa ta jihar, Muhuyi Magaji Rimin Gado, tsawon wata guda. Bayan wani zaman gaggawa da ta yi a safiyar Litinin ɗin nan, majalisar ta ce ta ɗauki matakin dakatar da Muhuyi Magaji ne tsawon wata guda domin samun damar kammala bincike akan wasu zarge-zarge da ake yi masa, ciki kuwa har da yadda yake rayuwar ƙasaita. Wata majiya ta ce majalisar ta dakatar da Muhuyi ne saboda ƙin amincewa da akawun da aka aika masa daga ofishin babban akawun jihar. Hakan da ya biyo bayan korafin da ofishin babban akanta na jihar ya shigar a gaban majalisar a kan shi. Wata wasiƙa ta bayyana cewa Muhuyi ya naɗa wani da ke da matakin albashi na huɗu a matsayin akantan hukumar, wanda kuwa hakan ya ci karo da tanadin doka. Shugaban masu rinjaye na majalisar, Alhaji Labaran Madari, ya nemi kwamitin yaƙi da cin hanci da rashawa na majalisar da ya ci gaba da gudanar da bincike a kan lamarin. Haka kuma ya nemi kwamitin da ya miƙa rahotonsa a gaban majalisar nan da makonni 2 masu zuwa. Yanzu kuma sai makwabciyar jihar Kaduna, inda bayanai suka tabbatar da sace ɗalibai da dama a wata makarantar sakandare da ke jihar ta Kaduna. Rahotanni sun yi nuni da cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari a makarantar sakandare ta Bethel Baptist High School Damishi da ke karamar hukumar Chikun da asibahin Litinin ɗin nan, kuma suka sace ɗalibai da dama. Shugaban reshen jihar Kaduna na ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN, Reverend Joseph Hayab, wanda ya tabbatar da afkuwar lamarin ga manema labarai, ya ce ɗansa yana cikin ɗaliban da ke makarantar, ko da yake ya kuɓuta daga hannun masu garkuwa da mutanen. To a nan ma 'yan bindiga da ake zargin 'yan fashin daji ne sun sace tare da kashe mutane akalla 29 a jihar ta Kaduna a ranakun ƙarshen mako. Bayanai dai sun ce wasu mahara ɗauke da manyan makamai sun shiga garin Zaria da tsakar dare zuwa wayewar garin Lahadi, inda suka riƙa yin harbin kai mai uwa da wabi, suka kuma kutsa kai cikin wani asibitin masu larurar kuturta a garin. Wani ma'aikacin asibitin da ya nemi a sakaya sunansa ya shaida wa manema labarai cewa 'yan bindigar sun sace akalla mutane 12, ciki kuwa har da yara 'yan ƙasa da shekaru 3 su uku da kuma matashiya da bata kai shekaru 20 ba. Sai dai ya ce daga baya mutane biyu sun kuɓuta daga hannun maharan. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar, Mr. Samuel Aruwan, ya ce ba mu tantance adadin waɗanda aka sace ba saboda ba mu kammala bincike ba. To har yanzu muna jihar ta Kaduna, inda mazauna unguwar Malali suka wayi garin Lahadi a cikin ɓaraguzan rukunin gidaje da ke Malali Low Cost sakamakon rusau da gwamnatin jihar ta Kaduna ta yi. Bayanan da manema labarai suka tattara sun nuna cewa da misalin ƙarfe 11:30 na daren Asabar ne jami'an tsaro suka isa unguwar da ke ƙwaryar birnin Kaduna, inda suka fara rushe gine-gine. Wani mazaunin unguwar mai suna Titus Katika ya ce tun a shekarar 1976 suke haya a gidajen waɗanda mallakar gwamnatin jihar ne, amma a shekarar 2017 gwamnatin Malam Nasiru El Rufai ita ce za ta sayar musu da su. Ya ce lokaci guda kuma gwamnatin ta ce za ta rushe su, wato domin gina kasuwa a wurin, bayan da ta mayarwa da waɗanda suka fara biyan kuɗaɗensu abin da ya sa wato kuɗaɗensu, abin da ya sa suka kai ƙara kotu. An gina rukunin gidajen na Malali Locust ne domin masu ƙaramin ƙarfi. To dangane da wannan batu, hukumar birnin tarayya Abuja ta ruguza gine-gine har 400 da suka Wato da suke ba bisa ƙa'ida ba kuma suke barazana ga harkokin tsaro a kan titin filin jiragen sama na Nnamdi Azikiwe. Shugaban hukumar ta FCDA, Ikharo Attah, wanda shi ya jagoranci aikin ruguzau ɗin da kansa, ya ce an yi haka ne domin ƙarfafa harkokin tsaro da kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ruwaito cewa rushe-rushen sun shafi yankin Lugbe Bega da Lugbe Zone 5, wanda aka kwashe kusan awowi 8 ana yi bayan girke jami'an tsaro masu yawa domin kaucewa karya doka da oda. Atta ya ce hukumar na yawan samun labaran da ke tayar da hankali daga da kuma rahotannin cewa mutane na shatar wuri su yi abin da suke so a yankin, duk wadda cewa a baya ma an yi irin haka, wato an yi irin waɗannan rushe-rushe. Yanzu kuma sai jihar Katsina, inda gwamnatin ko kuma gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya kaddamar tare da mika sabuwar cibiyar harkokin addinin musulunci a ƙaramar hukumar Kafur ta jihar. Cibiyar, wacce daular ƙasar Kuwait ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar da ke rajin farfaɗo da martabar musulunci da kuma reshen Najeriya na cibiyar wayar da kan al'ummar musulmi, ta ƙunshi ajujuwa shida da masallacin Juma'a da shaguna da kuma cibiyar koyon ƙananan sana'o'i. Da yake jawabi a yayin bikin ƙaddamarwar a mahaifarsa da ke garin Kafur, Gwamna Aminu Bello Masari ya bayyana cewa an kafa cibiyar ne da nufin haɗa kai tare da ilmantar da al'ummar garin Kafur domin su san haƙoƙinsu da ma na abokan zamansu waɗanda ba musulmi ba.
Muhimmancin wannan wurin ta babbar hanyar da za a raya shi, shugaban ƙungiya, shine kafa kwamiti na gaskiya. Kuma wannan makaranta da wurin koyon sana'a, duk musulmin da ya yarda da Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan nan ne. Saboda haka ga makaranta nan ta 'ya'yan musulmi ce wanda ya yarda da Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ta wasu mutane ba ne ko ta wani mutum ba ne. Saboda haka shugabannin ƙaramar hukuma da kai ɗan galadima, dole ne a sa ido domin a tabbatar da hakan ta abu. Kwamitin da za a yi na tahiyar da makarantar nan, to shi ya komai muhimmanci. Ina fata Alhaji Yakubu Musa kana saurari na, because kwamitin nan shi ne zuciya tahiyar da wannan wurin. Kamar da ce sallah sai mutum ya zo ya yi ya wuce. Makaranta ko da koyon sana'a, iyan da suke nan ƙaramar hukumar Kafur ne za su yi amfani da su.
Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda ƙarin mutane 71 ne suka kamu da cutar corona a ranar Asabar a nan Najeriya, a cewar hukumar NCDC mai yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa a ƙasar nan. Mutanen dai sun fito ne daga jihohi huɗu, sai dai babu wanda ya rasa ransa a sakamakon cutar. Jihohin kuwa su ne Lagos mai mutane 47, sai Ogun mai mutum biyu, sai Abuja mai mutum shida, sai kuma Gombe da ke da mutum guda. Zuwa yanzu dai jimlar mutane 167,859 aka tabbatar sun harbu da cutar corona a Najeriya. Hakanan cutar ta yi ajalin mutane 2,121, sai kuma mutum 164,382 da aka sallama daga asibiti bayan da suka warke. To dangane da wannan batu, shugaba Joe Biden ya ce Amurka na dab da ayyana samun 'yancin kai daga annobar corona. A cikin wani jawabi da ya yi domin bikin ranar 4 ga watan Yuli, wato ranar samun 'yancin kan ƙasar, Mr. Biden ya ce ƙasarsa na farfadowa daga duhun da annobar corona ta jefa ta a ciki. Ya shaida wa magoya bayansa cewa tattalin arzikin ƙasar na ƙara samun tagomashi, sai dai ya yi gargaɗin cewa har yanzu ba a shawo kan cutar ba. A cewar ƙididdigar da aka fitar a hukumance, cutar ta fi yin kisa a Amurka, inda sama da mutum 600,000 suka mutu.
To anan shirin namu zai tafi hutu, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutun za ku je mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu.
Like drops of rain, individuals and groups innovate, birthing ideas that might make the difference in the conversations and action to fight climate change. Innovative thinking from Africa and Europe to save our planet.
That's why recycling tires has great potential.
Indeed, green business is growing.
On Eco Africa, we highlight the efforts to live and grow sustainably at these times.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarƙafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarƙafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarƙafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 080 0970 000 10. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 080 503 033 43, 080 999 732 92, 080 397 044 76. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 080 231 694 85, 080 335 655 29, 080 528 172 43.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafinmu na sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da labarai ko saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci ya da shirin namu zai ɗora, inda ƙungiyoyin kudancin Najeriya daga jihohin Abia da Delta da Edo da Ondo suka buƙaci gwamnati da 'yan majalisun dokoki da su sake nazarin yin ƙari akan Matsayar ba da kaso 3% na albarkatun man da ake haƙowa domin raya yankunan nasu. Martanin ƙungiyoyin yankunan da ake haƙar ɗanyen mai a cikinsu na zuwa ne bayan zartar da ƙudurin ɓangaren kasuwanci na man fetur, ko kuma PIB a turance, zuwa doka a ranar Alhamis da ta gabata. Lamarin dai ya ci gaba da samun mabambantan ra'ayoyi daga al'ummar kudancin ƙasar nan. Duk da cewa sashi na 240 na daftarin ƙudurin ya gabatar da kaso 5 ne a cikin ɗari na ribar da kamfanonin mai ke samu a duk shekara ga al'ummomin yankunan da ake haƙar man a cikinsu, 'yan majalisar dattawan sun rage kasan na asusun da aka ware wa al'ummomin yankin zuwa kaso 3% jim kaɗan kafin zartar da ƙudurin zuwa doka. A nan kuma, babban attajiri ko mai kuɗin duniyar nan Jeff Bezos ya ajiye aikinsa a matsayin shugaban kamfanin Amazon. Mai kamfanin dai ya zama mai kuɗin duniya ne wanda a baya-bayan nan ya saki matarsa, wanda hakan ya bar shi a cikin yanayi na rudani. Yayin lokacin annobar corona, kamfanin ya samu kuɗi masu yawan gaske lokacin da mutane da dama a faɗin duniyar ke buƙatar ayyukan kamfanin. Kamfanin na Amazon na sayar da kayayyakinsa ne a wato a shafin intanet. Tun daga nan ya zama kamfanin da ya fi kowanne ciniki a yanar ta intanet. Jeff Bezos shine mutumin da ya fi kowane mutum kuɗi a duniyar nan a halin yanzu. Daga ƙetare kuma, rundunar sojin Mali ta ce an kashe dakarunta huɗu a wani harin kwanton ɓauna da aka kai musu a yayin da suke kan aiki a yankin Timbuktu kusa da birnin Lere. Duk da cewa babu wanda ya ɗauki alhakin kai harin, amma abu ne na zahiri cewa mayaƙan da ke ikirarin jihadi waɗanda ke da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida na yawan kai hare-hare a yankin. Ƙasar Faransa da ta girke sama da dakarunta 5,000 a Mali ta ce za ta dawo aiki yaƙi da ta'addanci bayan da ta dakatar da ayyukanta a watan Mayu biyo bayan juyin mulkin da aka yi na biyu a cikin shekarar nan. Barazanar masu ikirarin jihadin dai na ƙara ƙarfi a kafatanin yankin Sahel. Makwabciyar ƙasar kuwa ta Burkina Faso, dubban mutane ne suka shiga wata zanga-zanga wacce aka yi akan taɓarɓarewar harkar tsaro a ƙasar. Ƙungiyar Taliban ta shaidawa manema labarai cewa za ta ɗauki sojoji, wato sojojin ƙasashen wajen da suka ci gaba da zama a Afghanistan a matsayin dakarun da ke neman yin mamaya. Ayyukan ƙungiyar NATO na shekaru 20 a ƙasar ya kawo ƙarshe gabanin cikar wa'adin janye sojoji cikin sama da watanni 2. Sai dai akwai rahotanni da ke cewa sojoji kusan 1,000, galibinsu daga Amurka, za su ci gaba da kare ofisoshin jakadanci da kuma filin saukar jiragen sama da ke Kabul, babban birnin ƙasar. Wato wakilan kafafen yaɗa labarai sun ce ƙungiyar Taliban ta shaida musu cewa ƙungiyar ba ta da hannu a hare-haren da ake kaiwa na baya-bayan nan. To daga fagen wasanni kuma, Kano Pillars ta yi nasara a kan Lobi Stars da ci 3-0 a wasan mako na 31 da suka fafata a gasar Premier Najeriya a jihar Kaduna. Pillars ɗin ta ci ƙwallo ta farko ta hannun Umar Hassan tun kan a tafi hutun rabin lokaci, sannan David Ebuka ya ƙara ta biyu, sai Rabi Aliyu da ya ci ta uku. Da wannan sakamakon Pillars ta haɗa maki 55 tana ta biyu akan teburi bayan buga wasanni 31 a gasar ta bana. Har yanzu dai Akwa United tana mataki na ɗaya akan teburi da maki 57 bayan da ta buga wasa ba ci a gidan Plateau United a ranar Lahadi. Pillars da ake kira da sai masu gida ta ziyarci Sunshine Stars a wasan gaba, wato za ta ziyarci Sunshine Stars a wasan gaba na mako na 32. Ita kuwa Akwa karawa mai zafi za ta yi a gida da Enyimba, wato Enyimba International. Wasu ƙwararrun 'yan ƙwallon ƙafar tawagar Najeriya sun bayyana dukan da Super Eagles ta sha a hannun Mexico har ci 4-0 da rashin ƙwarewa. Dukan kawo wukan na ci 4-0 da Mexico ta yi wa tawagar ta Super Eagles a karawar da suka yi a wasan sada zumunta na ƙasa da ƙasa a ranar Lahadi a filin Coliseum na ƙasar Amurka shine rashin nasara mafi girma da Najeriya ta gani a cikin shekaru 20. A cikin mintuna 4 na zagayen farko, Mexico ta ci ƙwallaye biyu kafin ta ƙara biyu bayan dawowa daga hutun rabin lokaci. Tun da fari an samu saɓani tsakanin kociyan Super Eagles ta Najeriya da hukumomin ƙwallon ƙafar ƙasar dangane da shawarar zaɓin tawagar 'yan wasan cikin gida zalla domin fafata wasa mafi haɗa 'yan ƙwallo a Amurka tun bayan ɓarkewar annobar corona. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.